شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana 17 ga wannan wata na Ramadana mai albarka, domin ci gaba da gudanar da abin da ya sauƙaƙa na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin wannan sura, Suratul Safat ko kuma Suratul Yaqadin, sunanta guda Suratul Yaqadin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين.
Allah. Muna dai cikin magana aljanna, kuma ana cikin aljanna ana maganganu. Mun ji dai Allah subhanahu wata'ala ya ba 'yan aljanna ƙasiratu ɗarfi, mata masu takaitaccen gani kuma masu marilwantan idanu, saboda tsananin kyawun su ga launi ka ce ƙwan jimina ne ɓoyayye. Duk cikin nau'in ƙwai babu wanda ya kai ƙwan jimina, ƙwan jimina kyawu, musamman an buɗe shi ƙwan jimina, shi yasa aka ba da misali da shi. Kuma akan ba da misali da mata irin wannan, kamar cewa wa baydati khidrin la yurabu khiba'uha tamatta'atu min lahwin biha ghayra mu'jal. Kaga bailati khidrin suna kwatanta mata da waɗannan, wato da irin wannan kalma din. To suna cikin wannan aljanna, fa aqbala ba'dhum ala ba'lin yatasaalun, sai sashen yan aljanna ya huskanto sashi suna tambaye juna amma jara lahum fi duniya. Za a yi hirar duniya can cikin aljanna, sai a tattauna maganar duniya. Wa huwa ma'dufun ala yudafu alaihim, yudafu alaihim, sannan fa aqbala ba'dhum, an raba shi ga wancan. Yashrabuna fa yatahadasuna ala sharab, suna sha suna hira wurin shan, kama huwa adatun nadama, kamar yadda al'adar mashaya na duniya. To amma ba irin waccan ba. Mai baka ya ce wa ma baqiyat min al-lazzati illa ahadisul kirami alal mudami, babu abin da ya rage na jin daɗi sai hirar manya akan giya. Wa ta'biru anhu bil mali, da Allah ya fassara mali, ai kun ga ba cewa fa yuqbiluna ba, fa yuqbiluna ba, fa aqbala, kawai an yi mali ne abin da ya shuɗe. Domin a hikimar da Allah ya fassara litta'kidi fihi, saboda karfafawa. Duk abin da zai zo zai zo, duk abin da Allah ya ce za a yi za a yi. Shi yasa shi Allah sai ya zo da labari da mali, kamar wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza sallatil mar'atu khamsaha wa sama shahraha wa hafizat farjaha wa ala abbalaha dakhala jannata rabbiha. In mace ta yi sallolin ta biyar, ta yi azuminta, ta tsare farjinta, ta yi biyayya ga mijinta, to ta ma shiga aljanna. Kun ga dakhalat, bai ce za ta shiga ba, sata da za ta shiga, wata a'a dakhalat ma ta shiga. To shi yasa Allah wani lokaci za mu ga Allah na ba da wannan labari da mali ga harka aljanna. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai Watan yana ba da labari shiga aljanna da shiga wuta. Ya ce uzzibat imra'atun fi hirra, an yi ma wata mace azaba wuta saboda kyanwa da ta ɗaure, bata bata abinci ba, bata batta ta ci ba har ta mutu. Allah ya aiko cewa 'yan wuta ce, an yanke mata hukuncin wuta. Kaga uzzibat kama an riga an yi. To irin waɗannan ne kenan ne. Da kuma wanda ya zo ce dakhalat imra'atun mumisa fil janna, wata karuwa ta shiga aljanna saboda karan Allah da ta cire dan kwalinta, gyalanta, ta kulla, ta ɗebo ma karan Allah ruwa ta bashi. Kare shi ta ji tausayi ta ba ruwa, an ka aiko cewa an ba ta aljanna. To ina ga wanda ya ba bayin Allah ruwa, ina ga wanda ya isko ba su da rijiya ya yi masu, ina wanda ya je rijiyar murtsatse, ina wanda zai ja wango, ina wanda zai kafa tankuna. Ai an fahimta. Ai in dai ba cikin aikin ta ɗau'i ba kasawa ba ne ga gwamnati ai taimaka mata ga ruwa, a samu bayan Allah waɗanda su je su biɗo ruwan, su jawo ruwan, su sa tankuna, mutane su ƙara ɗiba, ga na gwamnati, ga na gwamnati, ga kuma na bayan Allah muta ɗau'i na. Ai Zubaida abin da ta yake nan, ba gwamnati ba, Zubaida rahimahallahu ta zo ta shayar da mutanen Makka ruwa gaba ɗaya, wanda har yanzu babban mabiyan ruwan cikin Makka abin da aka ce mata Ainu Zubaida, tunawa da wannan mata. Ita ta je aikin hajji ta isko mutanen Makka na wahalar ruwa, ana ɗebo ruwa da jakuna da raƙuma da sauransu. Ta ce a biɗo injiniyoyi, ya za a yi mu jawo ruwa daga nesa mu kawo shi Makka, a gina ruwa can da nesa a ja. Suka ce ranke ya daɗe, akwai da za a yi, amma aikin zai ci kuɗi maƙudan kuɗi. Ta ce to su je su yi bil ɗin kuɗin. A lokacin da an ka yi bil an ka kawo mata, bata ma aika neman ragi ba, ta ce to ku je a fara aiki, in ma an samu matsala a sanar da ni, ina dai son in tabbatar da an ba mutanen garin Makka ruwa. Ka gani kuma haka an kai, aka ko jawo ruwan nan aka yi wannan rijiya a mabiyan ruwan Zubaida. To har yanzu na ga amince da tarihinta, sai an ka saba wannan babban hongo, an ka sa mishi suna Ainu Zubaida. To shayar da ruwa da taimakawa da ruwa, in gidanka ka samu na buƙata, to ya za ka yi kaɗan hitan ma bayan Allah su ma su samu. An fahimta. An dai ban mugunyar ɗabi'ar da da aka yi a dace hongo, a tsiyaye ruwan a sayar. To ai an bar wannan yanzu. Su ma'aikatar ruwa ba ta yadda, tunda famfo na mutane ne, ba ta yadda wani ya tare. A'a, sai dai ka yi murtsatse naka ka ɗebo, ko kuma kai bakin na buƙatar gidanka. To irin wannan kenan ne. Sadakar ruwa tana daga cikin mashahuriyar sadaka. Waƙafi na samar da ruwa da ba da ruwa yana daga cikin muhimmin aiki. Shi yasa kuka ga mutanen ƙasa mai tsarki masu arziki suka ta aiko da kuɗaɗensu ga hannaye amintattu, ana riyoji. Ku duba yadda aka zuba riyoji a ƙasar ga, kuma ana masallatai da makarantu. Ku duba ba, mutane ne daga Saudiya suke tutturo kuɗi, wasu kuma daga Qatar, ƙasar Qatar, masu arziki ne. Sai wani ya ce a tai a yi rijiya dubu kaza. Ko da ma su masu akwai masu iya masu son yin aikin, abin da dai aka so ana a dace da farin hannu. Ku duba sai kaga karkashi guda nan mun ga ɗan uwa Malam Habibu Jibril, masallaci nawa an ka gina a jihar Zamfara? Kaga suna da yawa. Su suna iya ciwara kuɗin su bi su ina mai tsarawa a riƙe amana. Shin akwai abin da ya kai ka ba da kuɗi? Kai ba ka iyawa, ba ka iya tsayawa ka tattara marayu, ka yi menene, ka yi kokuwar basu, to ga masu iyawa. Ba ka iya tsayawa a gina masallaci, a zo a gina. Ba ka iya tsayawa a gina makaranta, to wani, to ina ga irin waɗannan. In ka samu hannu amintacce, kai ka huta, kana zanna an yi maka aikin Allah. In riyojin ne an zo an gina, an zo an gina. Ko yanzu mutanenmu suna da wannan ƙoƙari na cewa aikowa. Kwanaki wani ya aiko rijiya ya kaso a yi amintatta haka inda wata makaranta take, shi Abuja yake zanne. To sai an ka dace wata makarantar mu guda mai suna Zainab Bintun Rasul, wadda ita ma makarantar wata bauya Allah ta aka yi ma waƙafi da ita.
Shi yasa ma muka sa mata sunan Zainab bintu Rasul a can wajen barakallahu. To sai aka je maka na an kai ci gaba da gina ita wannan rijiya din. To mutane suna dai da ƙoƙari irin wannan. To shayar da ruwa yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya kaso. Yace to suka huskanta ana sha ana tambaya, qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana ya ce daga cikin su, inni kana li qarin. Kai, can duniya ina da wani aboki yana inkarin tashin alkiyama, ba musulmi ba ne. Idan abokin kafiri ne, in ma abokin musulmi ne amma fasiki, zaka tuna shi sadda ya ta janka ga banna. Ya ƙulu, abin da yaka ce man shi wannan aboki, a innaka laminal musaddiqin, yanzu kai kana cikin masu gazgantawa bil ba'si, wai za a yi tashi alkiyama, wai a iza mitina.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
Kana cikin masu gasganta cewa a iza mitina, wai yanzu idan mun mutu, wai in har mun mutu, wa kunna turaban, mun zama turɗa, wa izaman, mun zama ƙasa, a in inna, ko ga wannan kira, ga wata kira inna lamadinuna, nan kuma ga Hafsu A inna lamadinuna, yanzu mu abin saka ba, wai akwai wani sakamako da za a yi mana?
أإنا.
Kai kana cikin masu gaskanta wannan na.
قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Ƙala, sai ya ce, hal antum muttali'una, yan uwana yan aljanna, ko za ku rake ni mu leƙo? Ana ba yan aljanna damar su kalli yan wuta. To nan ba ga kafirai suna kallon mumine suna dariya ba, suna walakanci, suna walakantar da mumine. Don Allah, cikin kwanukan ga akwai mahimunin walakancin da ya wuce abin da Yahudawan Isra'ila sun kai ma Falastinawa? Duk mai bibi al'amarin walakanci. Shi ya sama in rai kowa ya ga wani dattijo ɗan shekara 80, wani babban sojan Isra'ila ya zo ya kara mashi babban bindiga. Kawai tsohon na abin da ya kafa guda ya ɗauka ya azama guda, ya ci gaba da karatun Alkur'ani, shi ya yi tabbatun shi. Sun shiga masallacin Baitul Maqdis sai mace kaca kaca, sun walakantar da musulmi a cikin masallaci. Kwana-kwanan ga yanzu bala'in da suke ciki kenan ne. Abinda suka so Hamas ta ɗan rama, ta mai da ramuwar gayya, to kuma su zo duk gine-ginen su a roshe su, ya kafin su kai. Wallahi da gangan Isra'ila za a sa ta tokalo su Hamas, don in sun yi ƙura sai a je duk a rugurguje masu masana'antu da kamfanoni da gidaje. In sun gina a zo a roshe. Kaga takala da jan faɗa. To irin wannan kenan ne. To sai ya ce ko za ku rake ni? To irin wannan duba shi yasa Allah ya ce fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun alal ara'iki yanzurun. Ranar kiyama za Allah zai ce to yau kam muminai za su yi dariyar kafirai. Yanzu aka dariya a waga duniya? Mu aka dariya, mu ne yan dariya. Kallon mu aka yi, an ɗauke mu, mafi yawan shugabanninmu hadahumullahu, sai a yi amfani da su a yi musu wayo wayo. An kasa shugabannin musulmi su attaka kai inda kwana-kwanan ga shugabannin musulmi su karɓa kiran da shugaban ɗan uwansu shugaban Turkiya ya yi cewa kai don Allah ku zo a yi majalisar musulmi ta duniya. Akwai majalisar abin nan, watan abin nan NATO, akwai menene, akwai menene. Shin su musulmi ba su da wani ƙarfi nasu? Yadda damar da an ka samu lokacin mulkin marigayi Abacha, aka yi wata ƙawancen kasuwan ƙasashen musulmi wanda Najeriya na ciki, wanda ma wai har kiristan Najeriya sun kai ta faɗa wai an shiga wannan ne kuma kasuwanci ba. Har yanzu wannan 'yan 20 suna nan ciki. Ba kuɗi an ba mu da su ba 'yan uwa a duniyar gamala. Musulmi suna da kuɗi, sai dai shugabancin ne ya yi kaɗan. A kira su su kai kuɗin can, ɗan sun yi laihi a ce an damƙe kuɗin an riƙe. Shin su masu yadda an ka kawo bankin IDB, bankin musulunci na duniya, a yi tsaye a ƙarfafa. Ya muna da OIC, Munazzamatul Mu'tamarul Islami. To amma OIC tana da ɗan sanda, tana da soja? Ita OIC kawai taro ne a tattauna. To amma ya kamata a yi kuwa islamiyya. Yanzu ku diba abin bakin ciki, duk rikicin musulmi ba mai iya walwale musu, dole sai dai can. Ku duba yanzu abin da an ka daɗe ana yi tsakanin Yaman da abin da 'yan tawayen Yaman, 'yan Husiyin, da mamlaka Saudiya da waɗanda bayanta, duk abin da an kai musulmi sun kasa magance wannan matsala. Shin mu ba mu ne muke da hanyoyin sulhi ba waɗanda Allah ya tsara? To takaicin shugabanci. To amma kuma ba mamaki can cikin wani littafi mai suna Ma'allahi Dirasatan Fid Da'awati wad Du'ati, cikin sharrin da sun kai mana, da kuma littafi guda, ƙaramin littafi ne, amma in ka karanta littafin nan ƙila sai ka kusa ka ƙi bacci nan. Wanda ya rubuta littafin wani malami Jalal Abbas, sunan littafin Dammirul Islam wa Abidu Ahlahu. Ku darkake musulmi, ku halakar da musulmi, ku zo ku yi masu kaca-kaca. Tarurruka ne wanda Turawa da Yahudawa suka shirya, kuma sai suka ce ta wace hanya za su yi mu yi amfani da shugabanninsu mu kakkashe su, mu sauka musu da bala'i. Jama'a, lalacewa mu ɗaya ya kai ba, saboda buƙatar siyasa baka ƙi mutum mai mutuwa ya mutu ba, saboda buƙatar duniya a yi ta kashe mutane ba abin da ya dame ka, saboda samun duniya mutum ya yarda. Yanzu fitinar da muke cikewa, wani murna yake a yi ta tafiya don bai taɓa samun kuɗi ba irin wanga lokaci da aka zubar da jinin musulmi bisa bayan ƙasa. To shi ko yanzu ne yaka ciniki, yanzu yaka samun matsiyatan kuɗi. To ya fi son a wuce a yi ta tahiya haka. To wannan littafi Dammirul Islam wa Abidu Ahlahu tarurruka ne da sun ka shirya mana. Ko da ma dai Ubangiji ba abin da bai koye mana irin ƙiyayyarsu da mu, to shine ya tattara, to kuma shine suke ta aiwatar da abubuwan. To ciki cewa su yi ƙoƙari ya zama shugabanninsu ƙarƙashinsu suke, shugabannin musulmi ƙarƙashinsu suke, su ka ba da umarni, su ka tsaye da ɗan takara, su ka menene. In ƙasa ta ce za ta bauɗe masu, to an yadda a zo a yaƙe ta. Yanzu Amerika ta sa an yaƙi Libya, an kashe Gaddafi. Ku duba ko dai wannan shugaban Rasha, duk da shi ma mugu ne, maɓannaci ne, amma sai da ya ce ma Amerika, inda ni akku sadda ni ci Iraki da Libya ba ni kashe waɗannan shugabanni Saddam da Gaddafi, komi sun kai sun gina ƙasarsu. In ji shugaban Rasha, ya ce ni in ni ne sai dai in hamɓarar da su aje su, amma ba ni kashe su. To ku ko da an maƙetata, kuka je kuka kama kuka hamɓarar da Saddam kuma kuka kashe shi, kuka hamɓarar da Gaddafi, kuka yi mishi kisan gilla, wanda ko mutumin da bai taɓa, in ana da ba mu ce bisa ga addini Gaddafi yake ba gaba ɗaya, amma dai gina ƙasa da taimaka ma talakawa ne, ɗan talikin nan sai dai a yi koyi da shi. Ya gina ƙasar shi, ma'aikatan Libya sun ji daɗi, wanda bai yarda da ma'aikacin da bai da gida ba. Muna aƙila sai wanda ya kai mataki Najeriya, sai wanda ya kai mataki na 10 ko shi da yadda gida wanda ya kai na 10. Sannan jami'in tsaro bai dole yana da gida. Gaddafi bai da ɗan sanda kake baka da gida, duk bai yadda ba. Har kirari suka yi lokacin nan, lakal majadu wala nal horiya. Ya bi hiliti yana yawo suna cewa ranka ya daɗe, mun baka girma, mu mun samu yanci. Ko masallatai a ƙasashe daban-daban ya gina fiye da masallaci 200. A Afirka ta Yamma ya gina ma wasu gwamnatoci wadodi ma gaba ɗaya, ba a magana kamfuna. Ko munan Najeriya, a duba Kano abin da ya masallacin da ya gina, a duba ƙungiyar addawa ƙarƙashin jagorancin marigayi Sheikh Aminu Dini, shi abin nan ɗaya ku duba, duk ya yi irin waɗannan abubuwa, ya taimaka. To amma diba irin kisan da an kai mashi, kisan walaƙanci na gilla. Sun ci gaba da zaman lahiya.
Sun zauna lahiya? Yau suna burin yau inda Gaddafin zai dawo. Sun ɗanɗana kuɗa su, ana na ana ta kashin su, amma shi wurin mai ana na ana ta tsiyayen mai, ana tura Turai, ana na ana ta ɗiban mai. Sun gano cewa cin amana su an kai da yi musu yaudara. Libya ta zauna lahiya? Allah ba su zaman lahiya har yanzu. To duk irin wautar kenan ne. Kuma mu yanzu duk muna da musulmi ma rashin haƙuri da juna, to muna gaba-gaba a duniya. Gaskiya rashin haƙuri da juna, duk irin waɗannan abubuwa ne. To suna dariyanmu, suna da wuraren da suke shigowa. Yanzu misali, don mi ba za su dariya ba a samu shugaban ƙasa musulmi ya hito hili ya zazzagi Alƙur'ani, ya ce musuluncin nan ma ya mai da mu baya? Da Allah suna dariya ko ba za su yi dariya ba? Wanda musulmi sun kayewa. An samu tsohon shugaban Tunisia na da, ko majalisar koli ta malaman Saudiya sai da ta yanke mashi hukunci kafiri ne. Wancan shugaba da an kai yayi ridda, murtaddi ne, irin izgilin da ya ta yi da addini. Shi ya ta university za a yi biki, yarinya guda ce hanga da hijabi, sanda ya tashi zai yi jawabi, ya sauko daga dandamalin jawabi saboda kin Allah, sai da ya ta ya kama hijabin nan ya fisge, ya walakantar da yarinyar nan cikin jama'a. Amma su ɗalibai ba su yi mai bore ba, tun da addini ne ya walakantar. Sai da ya haka nan ne ya faɗi maganganun da an ka tabbatar da ya yi ridda, amma kuma tura sun kamara ba Habibu Burgiba. Kuna jin wata waƙa ta Afirka wadda aka yaban shi ko Habibu Burgiba ko ana gwarzo gwarzon duniya. To irin wannan kenan. Baya baya kuma an kai shugaban Tunisia wanda ya ce lalle ya yarda a soke inda duk Allah ya ce lizzakar misla zulun tsaye ne, gaskiya a soke shi. Kuma dokan nan ta musulunci cewa Kirista musulma ba ta auren Kirista, a soke ta. ‘Yan mata da mi suka yi mai taɓi, tura sun ka ce gaskiya ya kai musulmi, musulmin ƙwarai, suka ba shi shaida. Sai dai kuma ya mutu, yana bisa kurera kawai zo ya mutu. Kaga bai yi ƙoƙari ba. An aza dai mai iya yin wa ƙarfin hali ya mai da martani ga Alƙur'ani, saƙon Allah jalla jalalu, ka mayan mashi da martani ka ce baka yarda ba. To aiko ya kamata in an zo mutuwa a yi gumurzu da kai mana. Wai sai ya mutu dare guda an ka ce wai ya mutu shi kenan ne ya wai kuma turawan gana ji kuma da su Faransa ita a gaba. Faransa wagga Faransa irin abin da ta kai da adawa da musulunci. Allah ya isa. To in sun ga shugaba ciki akwai igtiyalat, sai in baka abin nan, don me an ka kashe Sarki Faisal na Saudiya? Ta ka tambaya ka kawo mana. Don me an ka kashe General Ziaul Haq na Pakistan? Je tambaya ka kawo mana. Don me an ka kashe Sardauna da Abubakar Tafawa Balewa? Je tambaya. Don me an ka kashe General Murtala? Ire-irensu suna nan a duniya, je ka tambaya don me an ka kashe su, limaza. Ko shi Gaddafi, ai jawabin da ya Majalisar Ɗinkin Duniya, ko yanzu ɗauko jawabin ka gani na minti 95, za ka ga an rubuta jawabin da shi ya ai ya halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Da kana jin Larabci ka ji wanda ya yi ma Majalisar Ɗinkin Duniya kaca-kaca, ya yi ma Amerika kaca-kaca. Don mi ina rashin, ya ce babban rashin adalci tabbatar da hedkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York. Su ɗaya adda birni, su ɗaya adda gari, su suwaye kuma a Amerika, tun da majalisar nan ne ya gabatar da wannan jawabi, ya kawo abubuwa na rashin adalci. Ta ai daga wannan jawabi ai bai koma abin nan ba. Ko shugaba gwarzo ne mai kishi ƙasar shi, sai a yi shiri a kashe shi. Shin jama'a, irin su Sardauna, Sardauna yana kishi ƙasa ga ko bai kishi? Don Allah a ce Sardauna ya yi tenuwa biyu, ayyukan da zai iya shirya mana ƙasar ga, ko yanzu dai ku duba irin ayyukan da ɗan talikin da ya shirya na ci gaban ƙasa. A ce an bai gwamnatoci da dama, amma an kasa a ɗabbaƙa abin da waɗannan talikai sun ka ɗabbaƙa, an kakashe su.
Sadda an ka kashe Sardauna da Tafawa Balewa, ku za ku gano mana gida nawa ya bari Ingila, Dubai gida nawa a gare shi, can Lagos gida nawa aga abin da Kaduna gida nawa a gare shi, shi Tafawa Balewa gida nawa a gare shi Lagos, gida nawa a gare shi a can Bauchi, shi abin nan Sardauna nan Sokoto gida ne bai wuce 50, Sokoto gidan da ya bari Sokoto bai wuce 50. Ka gani? To dariyar da suka yi mana ran nan ne za a rama ta, shine sai ya ce hal antum muttali'un, ko za ku je ku leƙa? Watan sai ya ce ku zo ku rakke ni. Yace inni in qala qa'ilun minhum inni kana li qarinun yaqulu a innaka laminal musaddiqina a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamadinuna lamadinuna, wai mu za a yi mana hisabi? Qala sai ya ce hal antum muttali'una, ko za ku zo mu leƙa wuta? Li urikum zalikal qarin, in gwada maku wannan mugun aboki. Duk makiyin Allah zaka nemi izini ga Allah zaka leko shi, ka ga yadda aka wadari da shi cikin jahannama. Kai kana cin apple, kana sha, kana cikin ni'ima wadda ba mai karewa ba, a gwada maka manya-manyan makiya Allah ɗin nan, a ce wancan gashi shine wancan, wancan da maruzu ne, wancan Hamana ne, wancan Karuna ne, wancan shugaban ina ne, wanga wane ne na Faransa, wanga ne wane ne na Ingila wanda ya assasa Isra'ila, ministan da prime minister da ya assasa Isra'ila, wanda aka ci gaba da kashe musulmi, wancan shugaba wane ne, wancan mai girma wane ne, wancan honorable wane ne, wancan wane ne, waɗannan duka waɗanda sun ka azabtar da musulmi. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam. Duk masu azabtar da mu'minai har yanzu ɗin nan ne, har yanzu masu risarate da bindigogi suna azabtar da mu'minai dan sun yi ƙarfin mutane, mutane ba su da bindigogi, suna azabtar da su, suna walakantar da su, suna korarsu, suna kashe su, suna rosa musu gidaddaji, suna ƙone musu dukiyoyi dan ɗai sun ga suna da makamai. To in ba su tuba ba, a bari wannan ranar na za a gani. Wancan gagarawa na ne nan kaka gagara ko iyakaka nan ka ce ka gagara, kila ka gagari gwamnati ko ka gagari jami'an tsaro ko ka nan ɗaya ne za ka iyawa, nan ɗaya ne ko. To amma lahira kana gagara Allah, a kawo mana gagararre guda guda. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adi irama zatil imadi allati lam yukhlaq misluha fil biladi. Allah abin da ya ce su ada waɗanda ba a yi irin su ba a cikin garuruwa. Wa samudan lazina jabu safara bil wadi, da samuda waɗanda sun ka yanka duwatsu sun kai gidaje a wadil qura. Wa fir'auna zil autad allazina dagaw fil biladi, waɗanda sun kai ɗagawa cikin garuruwa, fa aksaru fi al fasada, suka yawaita banna, amma fa sabba alaihim rabbuka sauda azab inna rabbaka labil mirsadi. To riƙe wannan, inna rabbaka labil mirsadi. Allah yana da madakata, kai ta tahiya akwai wata madakata. To ran da Allah zai damƙi mutum, inna akhzahu alimun shadid. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yusiqu wasaqahu ahad. Ran da ka haɗu da Allah za ta batan maka ran nan, in baka dawo ba yanzu, bari ganin yanzu kana abin da ka ga dama, ran da duk ka gamu da Allah ta ƙare maka, kowa kake. Duk da irin abubuwa zalunci da ta'addanci da menene, duk mi an ba su yi ba waɗannan mutane. Yanzu dan Allah abin da Fir'auna ya yi ma Mashida, Mashida tu ibnati, bauya Allah, miskiniya, kitso ta kai maɗiyar shi, ya ɗaukan maɗiyar shi da ya kaji, yana da ɗiya guda, ita ɗaya a gare shi. Ko mai kitson ta ba ta dafa kan ɗiyar wata matan ko minista, ɗiyar ko minista ko matan minista bai yi ma ɗiyar shi kitso, ko uwarta ba ta yi ba kitso, ita ɗaya ta kai ba. Mashidatu ibnatu fir'auna, matan nan tana da ƴan ɗiyanta guda uku, sai na goye. Kitso ta kai, sai basilla ta faɗi wannan da aka kitso da ita tsinken, sai matan nan ta ce, sai ta ambaci sunan Allah, bismillah. Sai ɗiyar fir'auna ta ce, ke ban ji ke ambaci sunan babana ba, ke kina da wani Allah banda babana? Ta ce ƙwarai, Allah Annabi Musa.
Sai yarinya nan ta sheka da gudu ta faɗa ma Fir'auna, ashe wagga makira ce muke da ita cikin fadar ga, kaji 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 abin da ya faru. Fir'auna ya ce yanzu sai ce a kirawo ministan shi na azabtarwa, yana da minista mai gane azaba. Ya ce kunji kunji an ka kira matan nan ba wai Allah miskiniya. To yanzu ki faɗi wa ubangijinki, wanda ki faɗi ko wanga? Ta ce gaskiya ni dai Allah shi a Ubangiji na. Fir'auna ya ce aje a bata kashi ciya. Aka azabtar da ita sai ta ƙara kahewa. Sai ce to na san wanda zan yi mata. A kawo mashi na zabaniyawan shi, a samo mai, a samu tasa babba, a samo gumaguman itace, a dafa man ya tafasa ya tafasa ya tafasa ya tafasa. Tana hange, ku ɗauko babban ɗanta ku ce in ba ta yi imani ba a jefa shi. Gabanta aka kamo babban ɗanta an ka ce ko ki kafirce ma Allah ko a jefa shi cikin manta. Ta yi shiru, ba abin da za ta ce, ta ce ni ba ni kafirce ma Allah. An ka ɗauki ɗan nan an ka jefa ya ƙone cikin mai, tana kallo an ka ce a ɗaga ta ta gani. Aka ɗauki na biyu, aka ɗauki na uku, sai da an ka kai ga jariri wannan da ta ka goyo. Fir'auna ya ce ku jefa jaririn. Lokacin da aka fisgo jaririn nan, nan ɗaya ne ta koka ta ce wayo Allah na, yau Allah na. Sai aka ce to ki kayirce, can ba ta ce ƙala ba, to ki kayirce, ta ce a ta ba ta kafirce. Fir'auna ya ce ku jefa shi. Jaririn nan gaba ɗaya sai ma ya narke, saboda bala'in wutar ma ya narke. Sai Fir'auna ya ce a ɗauke ta a jefa ita ma, shi kenan da ita da ɗiyanta. Fir'auna ya ce to mun gaba. Wallahi an ruwaito Annabi musallallahu alaihi wasallam ya ce ya gane ta da 'ya'yanta cikin aljanna. Allah ya ce an ruwaito hayyo mala'ika ya ce ya ilahi, ba a bani dama in yantar da ga mata. An ka ce ba baka dama ba. Fir'auna na cikin talalar shi bashi za mu haɗu da shi. Ya gama shi da tashi ta ma shi natu ibnatu fir'auna, kai di ba wannan irin azautarwa. Allah na gani. To amma da rana ta kamawa, Fir'auna ya tsere ma Allah. Ƙarhin Fir'auna nan ya tabbata, ya zan banza doyi. Duk ƙarhinka da an gama da ƙarhin Allah faɗuwa za ka yi. Shi yasa Allah da ya ce waɗancan fa hal tara lahum min baqiya. Kai mai karatu ina tambaya ko kaga saura daga cikin su? Hal tara lahum min baqiya. Malam, in dai ka karanta wa alqur'ani da abin da ya gabata da baya, duk ta'addancin mutum tausai ma zai baka, domin inna rabbaka labil mirsadi. To kuma akwai wagga ranar da za mu kai gare ta, hal antum muttali'una. Faddala'a, ko da ya tsinka ya fara ahu fi sawa'il jahim, sai gane shi cikin tsakiyar wuta. Qala.
قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Ko da ya hange shi can tsakiyar wuta, ƙala sai ce mashi wancan ɗan wuta, tallahi na rantse da Allah. Rantsuwa mai ban mamaki aka sa ta. Ga larabci duk rantsuwar da anka sa ta tana da ban mamaki. Ya wuce wallahi kawai wallahi aqsamtu billahi, amma an ce tallahi to akwai mamaki. Wai kai ka kama tallahi tabta'u tazkuru Yusuf. Wata menene yake cewa? Inda suke cewa tallahi
تذكر يوسف حتى تكون حضرا أو تكون من
mun rantse da Allah kai baka gushe ba kana ambaton Yusuf, wai suna mamaki har yanzu baka mance ɗanka Yusuf ba. Tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirina. Wata rantsuwa tare da wani babban abu, zan yi ma gumakanku makida Bayan kun tafi wurin idin. To sai ya ce na rantse da Allah in kunta lalle ka kusa. Kaga wanga in ita an mukhaffafatu min as-saqila, ba mai ma'ana innahu bace, ba mu mai taukidi bace. Lalle ka kusa la turdini, saura kaɗan ka halakar da ni can duniya. Ka san mugun aboki in baka yi hattara ba sai tafi da kai. Yanzu yanzu bar kana ustazunka, kana akramakallahu kana alarammanka, kana malaminka, kana alƙalinka, kana wane ne, kana kwarkwatanta, sai mugun aboki ya zo ya ja ka. Babu inda mugun aboki bai iya jan kai kai. Shi yasa mai waƙa ya ce kar ka yadda da mai kasala gun abuta don jahala, shi ka sa himma talala ce mutum mai son kamala ba zai bi maƙi mawazaba ba. Mutum da ka son kamala ba zai yadda ya aboki wanda bai da ƙoƙari ba. Kakka yadda da aboki mai kasala ga addini. Mutum wa'azi ya ce kai wa'azin nan yau ba na iya zuwa, haba to ashe wannan ne. Ka kusa ka halakar da ni lawalaula ni'imatu rabbi, ba don ni'imar Ubangiji na ba da ya man muwafaka ya tsare ni, la kuntu minal muhdarina, ni ma da na zamo cikin abin halartarwa cikin wannan wuta da kake ciki. Afa ma na hannu
أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمؤذبين.
Afa ma nahnu bimayyitina, mu ba masu mutuwa ba ne, ai anahnu mukhalladuna muna'amuna, fa ma nahnu bimayyitina daga fasara ta farko kenan ba tambaya bace an kai mu kan yanzu kaga mu nan ba masu mutuwa ba ne, ba mu cikin wanda sha'anuhul maut adafi ne alama hazufin ka ba kaddarna. Yanzu mu ba masu mutuwa ba ne illa mautata dal ula, sai waccan mutuwa ta mu ta farko Allah tifin duniya. Yin wasali sama akan masdari daga sunan fa'ili. Wakila alal istisna'il munqadi, aka ce a'a an yi mata nasba akan istisna'i ne munqadi illa mautata dal ula, sai dai mutuwar mu waccan ta farko, ma na hanu bi mu'azzabin, ga mu yanzu ba abin wa azaba ba ne. Wannan tambaya ta jin daɗi ce da ba da labari da ni'imar Allah, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. In haza
إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون.
Inna haza, lalle wannan abin da an ka waɗi ga 'yan aljanna, la huwal fawzul azim, wallahi shine rabo babba. Allah ka ba mu wannan rabo. Allah ka ba mu wannan rabo. A wayi gari a ce kana aljanna da uku shine fawzu, shine babban rabo. Duk yadda zaka ji murna a ce ka ci zaɓe na wata kujera, an naɗa ka wata kujera, kai duk wasa ce. Tunda sauka za ka yi daga kujerar ko ta gwambale ka ita kujerar ta tahiyar ta koma can ta ce wani kai zo hau, ta ashe ka can ne kai shikenan. Ita kujerar ma ta guje ka ta kauce maka, ko kuma kana ganin ta sama tawa yaro nisa. Kujerar da jiya kaka hawa yau ba ka iya hawanta. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Yanzu tana yi wa tsohon tsohon shugaban ƙasa da zuwa sai su haye kujerar shugaban ƙasa ka hawa. Ta gwamna fa ba ta hawa. Ƙila ma dan nan sai asibiti za, inda ta yi hau to asibiti za a da shi cewa a ce bai da lahiya, yana da tabuwa, ya haye kujerar shugaban ƙasa in ba shi ya ce ya hau ba. Ai ana haka nan ko akwai wani abu da aka yi ranar shi ranar yara ce ko menene aka ba yara mulki aka aza su bisa ga kujerar gwamnoni, eh? Ranar yara a ba su mulki a aza su ga kujerar gwamnoni a ce su zartar su sa hannu su yi menene. To wannan dai wata wasa ce ta turawa wanda sun ka zo da ita, wargi ne na turawa don mulki bai haka nan ne shi kenan ne. Amma sai dai ka halifanta ko kuma muƙaddashinka lalle. To kuma sannan muƙaddashi akwai sharuɗa wanda zaka ce to yi man in ba ni nan ne. Yace wannan shine lahuwal fawzul azim. Wallahi kun ga sai da Allah ya sa wani lamnaran rantsuwa, shi an rabo babba, a ce ka shiga wanga gida, a ce ka samu aljanna, a ce ka samu rahama Allah, a ce ka samu tsira da wuta, to shi alfawzul azim, babban rabo. Duk wani rabo da cin nasara to wanga shi an babba. Yutamalu an yakuna min kalamil qa'il aw al-kulli aw kalamillah. Wannan duk yana yiwa zan magana Allah ko magana shi mai wadi ko kuma dukkan su.
Allah wato min au kalamin Allah ta'ala. To limisli haza, don irin wannan, fali amalil amilu, da masu aiki su tashi su yi aiki, ba li huzuzin dunyawiyya, ba kawai ku tashi tsaye ku yi ta aiki don rabon duniya ba kawai, almashuba bil alam, wadda take mai cuɗanye da raɗaɗi, as-sari'atul insiram, mai gauga yankewa, amma a ce ita ɗai kaka aiki don ita. Allah ka gafarta mana. Yan uwa, ƙoƙarin da muka yi akan duniya da biɗar duniya da gwagwarmayar duniya, muna yin shi akan harkar addini, muna yin shi akan lahiran mu.
Suna da yawa.
Ka gani? To shi ko Allah ya li misli haza fali amalil amiluna, duk mai aiki ya tashi yayi aiki don wannan niyya. A kai dai saura ku. Mai aiki mu bai saura ku ba saura shi. Fali amalil amiluna, mai aiki ya tashi yayi aiki don irin wannan niyya. Sai Allah ya ce azalika khairun nuzulan.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Shin wancan arzikin sananne wanda an ka tanada masauki ga 'yan aljanna, shin khairun nuzulan, shi ahiyayyen masauki liyafa, nuzulan ma yu'addu lin nazil, abinda aka tattala ma mai sauka, an yi mashi wasali bisa akan tamyizi ne ko hali. Wa huwa awjuhun li anna al-mufalala bayna rizqaini fi hadhihi al-hal, hihita tsakanin arziki biyu a cikin wanga hali, la bayna rusbaini, ba wai tsakanin sifa biyu ba. Sai Allah ya ce azalika khairun nuzulan, shi yanzu ka samu aljanna shi ahiyayyen masauki, am shajaratu zaqum, ko ka je gidan da zaka ci iccen zaqum, allati samaruha nazal, wato nuzul ahlin nar. Ita zaqum ya'yan itacenta shi a farkon masaukin yan wuta. Wa fihi dilalatu ala anna ma zukira minan na'imi li ahli janna, duk abin da an ka faɗi na ni'imomi a aljanna, bi manzilati ma yuqamu lin nazili, wata irin matsayin abin da za a zo a tsayan ma wanda ya sauka a dan baka liyafa farko. Walahum min wara'i zalika, can bayan haka yan aljanna suna da ma taqsuru anhu al-afham, abinda fahimta ma taka kasawa ba ta iya faɗin shi. Tunda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna cikin ta akwai mala ainu ra'at, ijiya bata taba gani ba, wala uznun sami'at, wani kunne bata taba jin abin da a cikin aljanna ba, wala khadara ala qalbi bashar, ko ma la aina ra'at wala uzna sami'at wala khadara ala qalbi bashar. To in an zo yanzu wannan matashi, ita wannan icen ita za a ci magana, za a ci gaba da magana da ita a wanga icen ya ta zaku. Allah ka tsare mu da wannan icen ya wanda dole kuma za a ci, kuma dole ba cikin daɗin rai ba. Mugun wannan mummunan wannan icce da sifar shi da abin da an ka wadi. Allah ka yi mana baiwa yin aiki don lahira, don aljanna. Allah ka ba mu ikon hihita lahirar mu akan duniya.
Amin.
Allah ka tsare mu daga hasara da rubushi. Allah ka tsare mu daga dariyar shedan, shedan ya zo ya mana dariya. Allah ka yi mana baiwa cikawa da imani. Ka karɓa mana ayyukan mu na gargari, ka yahi mana kurakuran mu. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da mun ka yi Allah ya yi mana. Wassalamu alaikum.
Haka malamai da alhairi. Kafin saƙonni da tambayoyi, bari mu fara karanta waɗannan muhimman saƙonna kamar haka. Ƙungiyar FOMWAN ta 'yan uwa mata masu da'awa suna barin addu'a na wasu miyagu sun sace musu kayan wa'azi, tun daga janareta, lasifikoki da manyan-manyan, wato da manya-manya kai har waya ba su bari ba. Allah ya tona musu asiri ya tozarta su kamar da aka rubuta.
To yanzu wannan jama'a ba kuma mamaki sun haɗa kayan nan don aje a yi musu tafsiri. Shi na'ibi Dr. Rabi'u Shehu shi ka zuwa yana gudanar da tafsiri a wannan wuri. Kayan da aka ambaton Allah to su ne sun gaje sun ka kwashe. To yanzu kila ambaton Allah ba su so. To Allah shirya su, su kuma Allah hore masu wasu kaya da za a ci gaba da ɗaukaka kalmar Allah.
Amin. Kwamitin da'awa na wannan cibiya yana sanar da al'umma cewa hukumar Gold City wato FM ce ta ɗauki nauyin sanya tafsirin Malam Ahmad bin Umar Kano ma ba wani ba. Ana sa shi ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na rana. Allah saka masu da alheri daga Dr. Rabi'u.
To Allah saka masu da mafifici alkhairi, ya ƙara ƙarfafa wannan tasha tasu wajen gudanar da ayyuka na addini da na amfanin al'umma.
Amin. Wannan ya ce waƙafi waƙafi, wanda Allah ya sa zai iya yin waƙafi na wato na buga wani littafi mai magana akan Lailatul Qadri a matsayin wato a matsayin saboda Allah, mai bugawa ya ba da farashi kamar haka: Kwafi 200 naira 55,400, kwafi 300 naira 67,800, kwafi 500 naira 93,000. Haka ma Malam Ibrahim Isa ya neman addu'a Allah ya ba wato Allah ya ba mahaifiyarsa lafiya, wannan abokin aikin wanda ke tattara mana.
To amin, Allah ba ta lafiya. To shi wannan dai an sha bayani duk shekara kan wannan littafi, an buga na Larabci, akwai na Hausa. To na Hausan ne shi mai bugawa Malam Alfa ya ba da wannan farashi ga waɗanda ka iya yi a rarraba mu bayan Allah waɗanda za su karanta. Mai yiwuwa a ƙara diba don an yi bayani akan Lailatul Qadarin da abubuwan da ta kunsa, mun dai sha bayani akan wannan littafi din. To ana fata ya ce insha Allahu idan an ka samu mai iya bugawa cikin kwana 5 yana iya hitar da littafin nan. Allah sa a dace.
Amin. Wannan ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah saka malam da alkhairi da duk waɗanda ke yin ibadodi cikin wannan watan, Allah kuma ya karɓi ibadar mu. Amin. Don Allah malam a yi mana kira ga malaman jami'a da gwamnati su ji tsoron Allah. Kowa ya san haƙƙin da Allah ya ɗora wato Allah ya ɗora mashi game da tarbiyyar ɗalibai, kuma Allah zai tambaye shi ranar ƙiyama.
To wannan muhimmin kira ne ƙwarai da gaske, kowa ya tashi tsaye abin da suke so a yi kira ko?
Ina kila rashin fahimtar da akwai tsakanin
Ko kan yajin aikin da ake ciki. Wannan al'amari kan da kasan mu akwai tashin hankali, yaje-yajen aiki ko yaushe an kasa magance matsala. Kullun ɗalibai su dawo gida, wani ɗalibin da daidai ya ƙara karatu cikin shekara kaza sai a yi ta ƙari, kuma lalurori ƙaruwa suka yi. Don haka wannan matsala dai ya kamata a duba tsakanin ita gwamnati da su waɗannan malamai a magance irin waɗannan matsaloli na yajin aiki, musamman ma harka ilimi. Harka ilimi in ana yaje-yajen aiki babu daɗi. To haka ma har yanzu a ce ɓangaren lahiya a ce ba a bar maganar yajin aiki ba. Kwanaki mun kaji wani tsoro sai Allah ya sa ba a yi ba. Na san dai jita-jita ne an ka ce ƙananan 'yan sanda za su yi yajin aiki. Ina ji dai 'yan social media ne ko dan bayewa 'yan sanda. To 'yan sanda sun yaji aiki, ina magana tsaro, ina magana harkar tsaro, wa za ka sheƙa da gudu ya an taɓa ka ka ce taho? To ina ganin dai ba gaskiya ba ne ko? Eh? To Allah ya tsare mu, ya sa a gyara waɗannan abubuwa a samu daidaito. Kuma in ana son daidaito sai an zanna fahimci juna, a diba tsakanin gwamnati da mai, saboda ita harkar wadda take. Ko da shugaban kwadago in Allah ya sa yau waye gari shugaban gwamnati, sai an yi takaddamomi da shi, sai ya ga abubuwan wanda suke da dai sauransu, don matsalolin haka suke. To amma dai a diba, sannan kuma a diba wasu abubuwa wanda shi zai sa a rage wasu abubuwa, a dibi al'ahammu fal ahammu. Allah gwada mana a kawo ƙarshen wannan yajin aiki.
Amin. Wannan takarda domin mahimmancinta da kuma sauran mata masu irin wannan lalura, bari mu karanta ta. Ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Sheikh Malam Ahmad Ibn Umar Kanoma. Ni ce na haihu kwanaki kusan 30 sai jinin biki na ya ɗauke. Na samu tsarki na ci gaba da sallah. Daga nan kuma sai na yi allura wato ta family planning. Na ci gaba da yin azumi Ramadan sai kwatsam jini ya dawo min. To ni kuma ban saba jinin biki na ya ɗauke ba kuma ya dawo ba. Domin haihuwa ta biyar kenan. Ta ce ni kuma sai na ɗauka cewa wato aikin allura da na yi ce, sai na ce ma mai gidana zan ci gaba da azumi, shi kuma ya ce a'a, hukuncin shine sai wato ya ce hukuncin shine sai na cika kwanaki 60 sannan hukuncin jinin biki zai ƙare daga gare ni. Don haka kada in yi azumi. Ni kuma ina ganin jinin ta ce ni kuma ina ganin jinin da nake gani na allura ne da na yi, ba na nifasi ba ne. To malam, menene hukuncin matsalata? Don Allah malam a taimaka a karanta min takardata domin Ramadan ya yi nisa. Allah saka wa malam da mataimakansa da gidan aljanna, amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan matsala tana da ɗaura kai, amma dai shi dai yana bisa ga hujjar shi cewa jinin biki kwana 60 ne a mazhaban Malikiya, 40 a sauran wasu mazhabobi. Kaga yana da hujja.
Cewa in dai jini ya zo ma mace bayan ta haihu, in bata cika waɗanga kwanuka ba, to sunan shi jinin biki, sai dai in ba jini ba ne. Ita kuma tana da hujjar cewa da jinin ya ɗauke sai ta yi allura, bayan ta yi allura sai wannan jini ya zo. To nan tambayar da za a yi mata, can baya ta taɓa haihuwa ɗaya kenan.
Za ce haihuwar ta biyar.
Yawwa, to sai a dawo a tambaye ta waɗancan haihuwoyi kwana nawa ta saba yi.
Za ce ba ta saba ganin haka nan ba.
Ba ta saba ganin haka nan. Kaga in ba ta saba ganin haka nan ba, to nan ne za a ɗauki cewa akwai kuma magana ta cewa ana zarton jinin nan musabbabin alluran nan ne. To amma sai a dawo ga wata matsala, ta san jininta na biki, to sai ta diba wanga jinin, shin kamar wancan yake koko? Matsalolin ta haka za a warware su. Don haka gaskiya ina ba da shawara wannan bawai Allah da ita da mijin nan su yi gaugawa su samu wani mallami a zauna. Akwai kila tambayoyin da za a ƙara yi masu shi bisa ga abin da ya ce da ita, don a yi sauri a hitar da fatawa. Don yanzu abu ne mai haɗari. Gatta ci gaba da yin azumi ya zama aikin banza, jinin biki ne. Katta ba azumi ya zama kuma ta yi ta cin abinci, jinin ciwo ne. Kun ji inda matsalar take. Kila in an ka zauna a ƙara yi mata tambayoyi, shi kuma ya ƙara nashi bayani, ita dai matsalar take gare ta, a samu mahita guda wanda ita ce za a yi aiki da ita insha Allah.
Wannan ya ce Allah sa mu dace. Wannan ya ce assalamu alaikum, don Allah muna buƙatar addu'a daga nan masallaci akan ɗauke wani bawan Allah mai suna Alhaji Bashiru Dan Sadau da an ka ɗauke ta hanyar dawa ta Gusau. Wassalam.
To Allah ka bashi mahita inda yake da sauran waɗanda an ka ɗauke, kamar yadda muna amfani da wannan mu yi addu'a ga 'yan uwanmu wajejen ƙasar Tofa, wajen sage-sage da sauransu da komi, waɗanda sun ka huskanci jarabawa a yau ɗin nan ne. To amma dai ba mu san haƙiƙanin me ya gudana ba, amma dai mun san haƙiƙanin cewa lalle an kawo masu hari. Lalle mun samu tabbaci don sai da mun ka buga ma shugabanni suka ce lalle an kai masu hari, amma dai har yanzu ba a san me ake ciki ba. To Allah ka tsare su, Allah ka ba su mahita, ka tsare mana sauran bayan Allah, ka tsare mana garuruwan mu.
Wannan ta ce don Allah malam, ko kuma wannan yake cewa menene hukuncin matar da
Oh, shi ya dawo. To wanga wanda an ka faɗi, to an samu tabbaci, Allah ya sa ya dawo.
To Allah ya tsare Amin.
To Allah tsare gaba. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum, menene hukuncin matar da idan ta ga miji da mata suna faɗa sai ta ƙara zuga mijin, har idan ya ce wato ta bashi makulli sai ta bashi makulli domin ya rufe ɗakin matar?
To maƙetaciya ce ita wannan. Maƙetaciya ce, bai kamata ya haka nan ba. Rabawa an daidai, in ba ki iya raba su ki biɗo mai rabo, ki biɗo mutane. Tunda ka san wanda ya saba da bugu, shi wani bi sai an cika gidan shi. Wanda ya saba da bugu shi ɗabi'a shi kenan. An ce duk wanda ya saba da bugun mace to gidan shi ba tsararan gida ba ne. Don dole sai an yau gayya. Yara su zo su isko gidansu an cika. Ko shekaran jiya nan ne wani gida mutum ya yi 40 cikin gida, abinda ya maɗiyan ciwo kenan, mutum ya yi 40 kuma faɗa ne. Yana faɗa da ita wagga, ita wagga ta zo ta ƙwaci wagga zai sabata ta, kuma ya dawo da faɗan ga ita wannan miya, kuma duk ya ji ma matan.
Wannan ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin matar da ke wato ya ce malam, menene hukuncin matar da ke buɗe baki gaban mijinta tana zagin 'ya'yanta, tana ce masu shege, ɗan banza da kuma zan ci ubanka? Wassalam.
Waɗannan kalmomi ba su da kyawu. Ɗazu wa'azin da na yi ma mata a makarantar Ibn Qayyim ta Damba yana cikin wagga maganganu da muka gaya mata su yi hattara. Abin da ya sa ma na yi musu wannan wa'azi, yanzu wasu an ka zo mana yarinya shekara ta 32 ba ta yi aure ba, amma me ya faru? An ce tun tana ya karama uwarta kullum abin da take cewa tsinanna ya baya, Allah tsayar da ke, Allah kai ya baki ba miji. To addu'an nan ta kai yanzu yarin shekara ta 32. Wannan bakin uwa ya hire za ka yi, bakin uwa ya hire za ka yi. Sannan an ka bada misali guda, akwai wata mata wadda mijinta sun haihu biyar, amma kullum mugun ƙazafi da jafa'i ya kai maɗiyan ɓarayi, tsinannu, la'antattu, har ta gaba ta iya zama da shi. Sai ta rabu da shi, ta je ta yi wani aure, ta samu 'ya'ya uku, ta samu 'ya'ya uku, guda ya rasu, saura biyu. Yanzu waɗanga ɗiyan biyar duk sun lalace gaba ɗaya saboda mugunya addu'a bakin ubansu.
Amma yanzu waɗannan ɗiyan biyu su a ɗauke da ita, su ka taimaka ma har waɗanga da suka lalace, har matan mahaifin guda, amma waɗanga ɗiya ba mai iya kulla komi. Addu'an mahaifa ga 'ya'ya mugunya ce. Shi yasa addu'a cikin addu'a karɓaɓɓa, addu'ar da uba ya yi maɗa ko ta alheri ko ta sharri, ko ɗa ya yi maka laifi, fata Allah shirya shi. Kun ga dai uwar Jureju, saboda addu'a da ta yi mai wali ne, amma ya lalace, ya samu matsala da jarabawa. Kun ga wani malami sai da an kai yake mashi kawa saboda uwar shi ta ce Allah ka ce maka kawa. Don haka don Allah uwaye mata su ba irin wannan. To su ma maza akwai irin waɗanda in sun dinga cika baki da miyagun maganganu da tsinuwa da la'anta, ce ga su shi kenan niya. Wani ma ce ba ɗan yayi Allah saka zama fir'auna. To in ya zama fir'auna, kai ma zaka bani ka lalace in ya zama fir'auna.
Yau muna 17 ga watan tara, watan musulunci na hijira ta 1443, daidai da 18 ga watan huɗu shekara ta 2022. Akwai saƙonni kamar haka. Hajiya ta aiko kwalin taliya ga kwamitin ciyarsuwa ta hannun Abubakar, wato Abubakar Sadiq jiya. An aiko da dabino Amin.
Allah saka da alheri.
An aiko da dabino jiya neman addu'a. Wata bayan Allah ta aiko naira 200 neman addu'a ga matsalolinta da ke damunta ta hannun Awwal Umar. An aiko naira 200 neman addu'a ta hannun Hassan Moriki. Yanzu haka ma Malam Hamisu mai wa'azi ya kawo Alkur'ani mai girma daga wani bawan Allah ya neman addu'a. Wata bayan Allah ta ba da naira 200 neman addu'a. Wata bayan Allah ta ba da naira 200 neman addu'a. An aiko naira 2,000 ga kwamitin marayu ta hannun Bashar Kanoma. Daga magargarin Ardo, wani bawan Allah ya aiko da naira 1,000 waƙafi ga mahaifiya ta hannun Abbati. Wata baiwa Allah ta aiko da nono da naira 1,000 neman addu'a da wato ga bukatunta. Wata mata ta aiko da naira 1,000 neman addu'a ga ɗan uwanta ba gan shi ba tsawon watanni 3. Alhaji Umar Mashar ya ba naira 200 a yi ma ɗiyansa addu'a da ba su da lafiya. Wata bayan Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma da 500, Allah ya ji kanta. To. Hannatu daga Prison Service ta aiko naira 500 neman addu'a ga iyayenta da mijinta da ɗiyanta. Haka ma wani bawan Allah yana neman addu'a ga mahaifiya ta yi. Wani bawan Allah ya aiko da Alkur'ani mai girma biyu waƙafi ga mahaifa ne. Ahmad ya aiko da naira 100 neman addu'a ga mahaifiya ta yi da kakanni ne. Wani bawan Allah ya aiko da naira 100 neman addu'a ga iyayen shi da kakannin shi. Wata bawan Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma biyar neman addu'a ga iyayenta da ɗiyanta. Wata mata ta aiko da naira 100 a yi ma mijinta addu'a Allah wato to.
To kila ma ai sauran wannan sai dai ka Akwai sauran.
Malam Akwai saura. Akwai saura, eh. Malam Nura Bafin Latani mai probation ya aiko da naira 500 a yi ma wato mahaifin shi addu'a. Abdulsalam Jauren Yamma ya ba da naira 500 neman addu'a. Allah ya ƙara buɗa masa kasuwancin sa, ya sa masa albarka. Abdullahi Gidan Goga ya aiko da naira 100 neman addu'a ga mahaifinsa. An aiko da naira 200 neman addu'a. Saratu Buhari Shagira ta aiko da naira 500 a yi ma iyayenta addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah ya ji kansu da rahama. An aiko da naira 100 neman addu'a, Allah ya bashi abin sayan mashin. An aiko da kayan sawa ga 'yan gudun hijira. An aiko da tsintsiya ga masallaci. Haka ma wani bawan Allah ya aiko da naira 500 neman addu'a akan filaye ne da suke.
Ya cika ko?
An aiko da 200 neman addu'a. An aiko da naira 100 neman addu'a. Hajiya Rukaya ta aiko da 200 a yamma iyayenta addu'a. Wata mata ta aiko da kayan sawa ga marayu da kuma ledar ruwa biyar ga kwamitin ciyarsuwa. Wani bawan Allah ya aiko da ga 'yan gudun hijira da kuma marayu da yadin hijabi. Abdulrahman ya aiko da naira 100 a yamma mahaifinsa addu'a. Dukkanin su saura dai Allah subhanahu ta'ala ya sani, dukkanin malam sai ya hada ya addu'a.
Sai a ji shi kenan ne cikin waɗanda muka yi ma addu'a akwai shugaban kwamitin na Ibe Dr. Bashir Isa, wanda Allah ya ma mai ɗakin shi rasuwa a yau, uwar gidan shi, wadda kuma tsohuwar ɗaliban mu ce, Allah ji kanta da rahama. Akwai kuma Dr. Salisu Sadi Tsafi, ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Sauran waɗanda duk suka nemi addu'o'i, muna yi musu addu'o'i. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, musamman 'ya'yan shi Alhaji Umar Marshal da ya nemi a yi musu addu'a, da sauran marasa lafiyar mu na gidan da asibitota, Allah ka karɓa mana azumin mu da ibadodin mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.